Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami, kashi na 82. Gyaran murya na ji yayi cikin sassanyen muryar shi ya ce, "Ki daina damuwar kanki Aminatu, kuma ki sa a ranki lokaci ya zo da za mu mallaki junanmu. Daman kaddara ce ta raba mu. Gashi yanzu ta sake haɗa mu. Wai baki ji a ranki dan junanmu Allah ya halicce mu ba? Ki duba ki ga abubuwa da yawa sun faru da mu har ma mun cire rai da sake haɗuwa kamar haka. Sai gashi Allah ya sake haɗa mu, ba ki ganin akwai rabo mai ƙarfi a tsakaninmu?" Wanke ƙwallon idanuna ne, ina jin ƙwarin gwiwa da jin daɗin kalaman ya Taufik. Na ce, "Ina fatan hakan ta kasance masoyina, zan yi alfahari da hakan." "To in ko har haka ne, ki sa a ranki lokaci ne, kuma Allah zai gwada mana wannan lokacin. Kin ji tawa? Allah ya sa mai nawan, ina ƙaunar ka." Murmushi ya tare da sauke ajiyar zuciya mai sai kuma ya ce, "My life, amma kun fasa komawa Anka ko za ku koma?" "Za mu koma next week. Ban san abin da ya sa baba ya ɗaga tafiyar ba. Allah ya kai mu, sai dai na so a ce baba ya haƙura, kun zaman ku taranci tunda komai ya wuce. Ni ma ban san barin garin nan, na saba da shi. Dan ma idan na tuna ba Husnata sai na ji komai ya kwance mani, duk na rasa hope ɗina." "Ki daina damuwa, insha Allah aljanna ita ce makoma ga Asma'u. Allah ya mata rahama." "Amin ya rabbi." Na ce a sanyaye. "Baby na, bari in je sallah. An jima za mu yi waya, akwai labarin da zan baki mai daɗin gaske. I'm waiting my hope. Allah ya kai mu lafiya, kai mana addu'a." "Insha Allah my queen, take care." Kashewar ya haka nan na ƙara samun wani irin nishaɗi da jin daɗi. Sai smiling nake, duk na manta da wata damuwa a raina. Ina fatan Allah cika mana burinmu na alkhairi. "Anti Aminatu, ki zo, baba na kiranki, yana falon shi," cewar Jidda. Miƙewa ne na kama hannunta muka tafi falon baba. Da shi da mama na tadda sosai Ahmad da shigowar shi kenan. Kusan a tare muka zauna da shi, gaida su muka yi suka amsa ba yabo ba fallasa. Mama na. Dago kaina ne na kalli mahaifina, na ce, "Na'am." "Ina son ki bani aron hankalinki, ki ji abin da zan ce maki, kuma ki tunani mai kyau akai." "To baba, insha Allah." "Kin ga dai shekaru sun ja, abubuwa da dama sun faru, wanda ba mu fatan Allah ya sake maimaita mana su, kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuran da muke tafkawa a baya." "Amin ya rabbi." Muka amsa baki ɗayan mu. Ci gaba da cewa, yana da kyau ki tsaya ki nutsu da kyau, ki zaɓi abokin rayuwarki. Ki yi aure, domin ko dukkan iyaye ba su da burin da ya wuce su ga 'ya'yansu a ɗakunan mazajensu. Ni ma zan so hakan Aminatu, kin ga shekarunki sun ja. Da a ce kin yi aure tuni da yanzu aƙalla kin hayayyafa. To lokaci ya yi ke ma da za ki zama uwa ga wasu, ki ba da tarbiyya ingantatta, da haka ki je ki yi tunani. Kuma ba wai na ce cikin gaggawa ba, a'a, ki nutsu sosai. In na ce nutsuwa, ina nufin ki cire son kowa da komai, ki yi istihara. Zaɓin Allah duk wanda kika ji kin natsu da shi shine alkhairin ki a ta. Tunda mahaifina fara yi min wannan magana sai na ji zuciyata ta kare. Ta kare. Ya Taufik shi kawai nake ji kuma nake gani a zuciyata. Ina jin shine alkhairi na. Ta yaya zan gaya mashi shine zaɓi na? Tsoro nake kada ki amincewa, alhali shine rayuwata kuma shine farin ciki na. Kukan zuci nake, ban san ƙwalla na shiɗo min ba a bisa fuskata. Ji ne Ahmad yana share mini ƙwalla na. "Aminatu, ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Na san dole za ki yi hawaye, musamman idan kika tuna bayan ki, amma ki yi haƙuri, ki sa a ranki duk abubuwan da suka yi ta faruwa da ke ƙaddarar ki ce, kuma komai yana da lokacin shi. Kin ji mama na?" "To baba, na gode, Allah ya ƙara girma da arziki. Insha Allah zan yi tunani." "Masha Allah. Sannan na dawo na samu kes tsakaninki da Umaima. Ban ji daɗi ba, ki yi haƙuri kuma ki dage da tsayuwar dare. Kina gaya ma Allah kukanki, ba abin da wani mahaluki zai maki sai wanda Allah ya hukunta a kanki. Shine mai kowa mai komai, kuma zai maki gata. Daga yau ban ce ki kuma biye ta Umaima ba. Kin ji?" "Na ji baba, insha Allah zan kiyaye." Allah ya sa. Ya kamata ma ki shirya Ahmad ya kai ki ki je kasuwa, ki sai kaya ki kai ɗinki. Ranar Saturday za mu koma Anka. "To, amma baba, me yasa tunda komai ya wuce ba za mu zauna a nan ɗin ba?" "A'a mama na, ban san ma mutanen da suka rungume ni butulci. Kada ki manta, a garin nan aka haife ni, ban san kowa ba sai su. Da yawan su dangina ne na jini, amma da na faɗa musiba suka guje ni, suke zagi na, suna tsinata da ni da zuriyata. Fita waje sai da ya gagare ni, na sha ciwo, ga tarin baƙin ciki da ya man kanta a zuciyata. Allah ya sa ina da nisan kwana Aminatu, da yanzu sunanki Mareniya, kuma da ke ce zaki zama jigo ga ƙannenki, ke ce katanga a gare su. Gashi kaddara ta faɗa miki Aminatu. Na shiga tashin hankali kamar mara misaltuwa, na rasa komai domin rashin ki yafi mana komai muni. Sai nake ji ina ma mutuwa ta kai akan rayuwar da kika tsinci kanki a ciki. Hakan ya jefa mu tashin hankali da nadama, har suka fara neman rayuwar ɗan uwanki. Me yake zato? In na zauna nan dole ina ji ina gani. Na rabu da kowa nawa, na koma inda ban san kowa ba sai Allah. Hawaye nake yi wanda dukkan mu kowa ƙwallar yake banda baba, sai dai idanun shi sun sauya launi. Na ce, "Haka ne baba, amma sun nemi afuwarka, sai mu zauna, kaga mun saba da su." "A'a Aminatu, Ta kike zaton mutanen da suka maida ni ɗa za su ji idan suka ga na guje su? Kar fa ki manta, ni fa Yusuf bare ne a cikin su, amma suka ‘yanta ni, suka maida ni a cikin su, suka saida min muhalli, ba su taɓa kyarata ba ko hantarata, suka rungume ni suna jajanta min halin da na shiga, sun min kara lokacin da ke tsaka mai wuya, har zuwa sun yi kotu duk don su nuna min cewa su ɗin ‘yan uwana ne. Kina zaton zan ƙi waɗannan mutanen don kawai yanzu dangina sun yi nadama sun dawo da ni a cikin su? Gaskiya ba zan iya butulcewa Alhaji Tijjani Bungudu ba. Za mu koma Anka da zama har abada. Sai dai idan hidimar bikinki ya tashi zan dawo cikin dangina a ɗaura miki aure ko bikin sallah duk zan dinga dawowa gida. Cikin dangina shi ma sallar talayya kawai banda ƙaramar sallah. Can zan dinga yin ta. Wannan shine halacci mamana. Goge ƙwallon idanuna ne domin na fahimci mahaifin nawa. Na riƙe hannun shi na ce, tabbas baba, hakan shine daidai, kuma ya kamata mu zama cikin mutane masu yawan halacci da ƙara gode da kara ko don mu ansa sunanmu na Katsinawa. Ya dace mu zauna Anka. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Amin mamana. Kallon mama ya ga kamar ta shiga damuwa ya ce, ko baki son mu koma Anka ɗin ne? Ajiyar zuciya ta shiɗe ta ce, ko ɗaya Alhaji, lamarin Aminatu ke bani mamaki. Yadda ta sauya halaye ba ta ragawa kowa da komai. Take tashen rashin kunya abinda ba ta yi kar ka so ka ga yadda take tsinewa Hafsat da Umaima a gaban idanuna. Gaskiya Amina ba ki da kara, ba ki da kunya sam. Cike da takaici tare da tarin damuwa a saman fuskar ta yi maganar. Dakata Khadija, me haka? Har kina da bakin da zaki ce ma Aminatu ba ta da kunya da kara? Ki za mu adalci mana akan ki. Wani abu ne Hafsat ba ta yi ma Aminatu ba? Saboda kara da kunya ta yi haƙuri da ita, ta ba ta darajar ta uwa danki. Sau nawa Hafsat ta tsine wa Amina a gaban idanunki har abada, har a gabana a matsayina na ubanta, amma ta haƙura ba ta ramawa don kawai darajar ki ta maki kara. Kina ina suka yi mata mugun ƙulli, mugun ƙullin da ta shiga halin ha'ula'i, amma bata ce komai ba, sai dai kukan da ya zama abokin firarta duk ta daure ta mata kara da kunya a matsayin ki na uwa. Ba ta son ana zancen abin da 'yar uwarki ta aikata a kanta. Shin duk wannan ba kara ba ce? Kar ki so zuciyarki, na fahimci kina fifita darajar 'yan uwarki akan 'ya'yanki, ko da su ɗin masu laifi ne. Tabbas ɗa da ɗan uwa kowa da nashi mahallin. Me yasa zaki zama mai ƙin gaskiya akan ƙarya Khadija? Shiru mama tai tana share hawayen idanunta ta ce, tabbas an cuci Aminatu, an zalunce ta. Ni kaina nakan ji kunya in na tuna jini na ta aikata mata hakan. Nakan yi takaici da dana sani mai tarin yawa, amma ba yanda na iya saboda kaddara ta riga fata. Amma takaici na ɗaya, yanda Aminatu ta nace tana kirarin ta tsani Aunty Hafsat, ba za ta taɓa yafe mata abin da abin ya mani ciwo a cikin zuciyata. Yi ba za ta yafe mata ba. Wani kallo mama take ma baba, duk hankalinta ya gama tashi. Ta ce, kai ma kana goyon bayan ta kenan? Ƙwarai kuwa. Tsaya ki ji Khadija, ita fa rayuwa ba a yi mata haka. Yarinyar an cutar da ita, ke ma kin shaida. To bai kamata a titsiye ta a ce sai ta yafe ma wanda suka zalunce ta ba. A take, a'a, komai a sannu ake bin shi. Duka duka yaushe mama na ta fito cikin bala'in da ta afka? Ko wata ɗaya ba a yi ba, don haka ki rabu da ita. Dan karin kanta da kanta za ta yafe ma duk wanda ta yi niyyar yafe mawa. Amma Alhaji, kaga Umaima ma ta zo. Dan Allah tsaya maman Jidda. Na faji komai da ta yafe ma Umaima. Ƙarshe har rashin kunya ta fara ma Aminatu. Ban san kina maganar nan ba. Ba za ta yafe, ban san kina maganar nan fa. Ba za ta yafe ba. A bari ta yi dan karin kanta da kanta. Kuma ki ji da kyau, dan Aminatu ta ce ta tsani Hafsat. In sa ita ta fara ta ce ba ta son Aminatu, ta tsane ta, ya fi cikon carbi. Kin sa duk ban sani ba? Ko ita ɗin ba ya bace, ko an gaya miki sama ta faɗo, haifar ta fa aka yi, kuma amana Allah ya ba mu, in kin manta in tuna maki da hujja. Wannan karan a zafafe baba yayi maganar, cikin kuka mama ta ce, me zai sa ba za ka yi min uzuri ba? Ka san yadda nake jin zafi da ƙuna a cikin raina a ce ‘'ya'yana da na haifa da ‘'yan uwana ba wata alaƙa a tsakaninsu, komai ya lalace bayan dangin uwa da aka san su dangi na rufin asiri, amma ni ban da nawa dangin. Kaɗan ne daga cikinsu suka amsa sunansu dangin uwa. Ta yaya ba zan yi kuka? Kai ma ka san dole zuciyata ta tafasa, ce min zafi, ku yi min uzuri. Cikin rauni ta maganar, hawaye na zirara a kuncinta. Na fahimce ki Khadija, amma abin da nake son ki gane ɗaya ne. Kada ki ji haushin Aminatu don ta ce ta tsani Hafsat, domin abubuwan da ta yi mata ko da mahaifiyarta ce ita, dole za ta ji ta fitar mata a zuciya, sai dai kawai za ta mata abubuwan da Allah ya sa ɗaye ma iyaye, amma ba don tana son ta ba. Bari Hafsat daman uwa ce ta zumunci, kuma ta ce ba ta so. Bari ki ji, ba dai ina maganar nan a gaban 'ya'yana ba, ki sani kaf ɗinsu ba su son Hafsat saboda ta zama ƙaddarar mu baki ɗayan mu. Baba dan Allah ku yi haƙuri, ai mama uzuri, tana cikin taraddadi a ranta. Allah ya mana tsari da duk wata muguwar ƙaddara.
Amin mamana. Zainab, ku tashi mu je ɗakin mu. Da haka muka fito ganin ran iyayen nawa ya tafasa. Kada rai ya ɓaci don baba ya fi mama gaskiya, sai dai ba za ta fahimci abin da baba ke gwada mata ba. An ce tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah, wannan shine. Ni ko Jami na ce, wai shin tsakanin ɗa da ɗan uwa wane iyaye suka fi so ne? Masoya gare ku, ina jiran amsar ku, ni dai na ce ta. Kaduna. RT Major Taufik ne cikin shiga ta alfarma a sashen mahaifin nasu. Shi kaɗai ne ya iske zaune a falon shi yana kallon new. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ya tare ɗan nashi ya zaunar da shi ya yi gefen shi bisa tirisita. Cike da kulawa ya ce, Hussein Sarki Mukhtar Manzali, sai ina zuwa haka? Sosa kan shi ya Taufik yana jin nauyin mahaifin nashi, sai kuma ya ce, Katsina zana Abba. Murmushi ya ce, me za ka yi Katsina tunda uwar safiya haka? Ina sa dai lafiya, gashi ka cancaɗa uban ado. Sai da kanshi ƙasa ya cikin kunya ce, zan je gurin Aminatu, kuma Anty Murja tana nema na shi ya sanya. Jinjin na kai Alhaji Muktar ya ce, Allah ya tsare hanya, ya sa ka je lafiya ka dawo lafiya, kuma ka gaida min da 'yar tawa. Insha Allah za ta je. Kai da Usama za ka tafi? A'a, yana can wani kwangila muke yi, shi ke kula da aikin, flight zan bi. Sai 12 sannan zan tashi. Ok, Allah ya tsare. Yanzu 9:30, kafin ka tafi, zan so ka sa a man kiran 'yan uwanka kaf, musamman su Sajida. Su ma na ji an ce yau za su koma gidajensu. To Abba. Fita Taufik ya yi shaida wa kowa, ya kira Tarik da Samir a waya, ya shaida masu bai fi 30 minutes ba. Kowa ya hallara a ƙofar falon mahaifin nasu har da mom. Cike da kulawa irin ta iyaye, ya ce, na san za ku yi mamakin kirana ko? Haka ne, amma na yi amfani da wannan damar na tara ku don in sanar da ku abubuwa masu muhimmanci, sannan kuma in ƙara gargaɗar ku da wasu abubuwan, fatan za ku bani aron hankalinku. Insha Allah, suka ce baki ɗayansu. Sajida, na'am baba. Ke ce babba, shi yasa na ambaci sunanki, domin kowa ya bani aron hankalin shi. Ina son in gaya muku tabbas abubuwa da dama sun faru masu daɗi da aka san haka. Har ban san tuna su, musamman yadda aka yi ma Hussein, sai dai a ce an ce komai lokaci ne. Wannan haka yake, kafin na gaya muku ko ma menene, ina mai ƙara ba wa ɗana haƙuri akan cutarwar da aka yi mashi da tauye mashi haƙƙi duk da aka yi, musamman ni da na kasance ne tsatsauran ra'ayi. Ka yi haƙuri Hussein. Ajiyar zuciya ya ja ya ce, Abba dan Allah ka daina maimaita wannan maganar, ni zan nemi afuwarka, dan Allah ka yi haƙuri. A'a Hussein, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, kai dai kai haƙuri, kada ka dubi darajata ta mahaifi, haƙƙinka ne in nemi afuwarka ɗana. To Abba na yafe, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Ci gaba da cewa ya Sajida, Samir, Samira, Firdausi, sai Zakiya. Ku yi haƙuri kan abin da zan faɗa, abubuwa sun faru kuma kun sani mahaifiyarku ita ce Ummul aba'isin komai da ya faru. Ta yi abubuwa marasa daɗi a cikin gidan nan. Ta shiga ta fita don ganin bayan Aminatu, sai gashi Allah ya nuna musu iyakarsu. Na jima da sanin aure da mutuwa duk lokaci ne, kuma bawa baya shiga lamarinsu, musamman aure, amma ido na ya rufe, son zuciya da ra'ayi ya hana ni yi ma ɗana gata, ya hana ni janye ƙudurina yanzu wa gari ya waya. Mutane da dama sun so lalata alaƙar Hussein da Amina, ta sanadiyar haka mutane da yawa sun halaka, saboda ba a yi ma Allah shishshige, shi ya san yadda komai zai kasance, ba mu ba, amma muka shiga hurumin da ba namu ba. Astagfirullah. Ina da na sanin kasancewa da mahaifiyarku da yawa. Idan na yi niyyar barin Taufik ya auri Amina, takan hana ni ta nuna mani illar hakan. Gashi yadda lamari ya kasance. Abba dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ina jin kunya idan aka tada wannan zancen, ka yafe wa mamina dan Allah. Cewar Samir duk da ya shiga tashin hankali. Cikin tausayawa Abba ya ce, Samir, ni fa ba min komai ba. Hussein da Aminatu su ne abin neman yafiyarsu, sai Asma'u da ta kashe don kawai ta raba tsakaninsu, su ne ke da haƙƙi a kanta ba ni ba. Ni dai na yi zaton rabo zai yi ajalina tunda aka zo ɗaura ma Aminatu aure, angon suka yi accident. Ni dai jikina ya bani wani baya taɓa haihuwar ɗan wani. Tun daga lokacin na fara zargin akwai ɓoyayyen al'amari tsakanin Aminatu da Hussein. Tun lokacin na bar wa Allah komai. Cikin barin jiki da haɗewar harshe Taufik ya ce, Abba, kana nufin ka haƙura za ka iya nema min auren Aminatu? Taufik ya yi da maganar auren ne zuciyarsa na harbawa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa Hussein, sai dai ina jin nauyin tunkarar mahaifinta da wannan lamarin. Kar fa ka manta, a gaban idonsa na ce ba ɗana ba ‘yarsa, don kawai wata hujja tawa marar tushe. Ta yaya zan iya tunkarar Yusuf da maganar auren Aminatu? Ina jin kunya matuƙa Hussein. Alhamdulillah. Shi ne abin da Taufik ya furta tare da sujudar shukur. Ko kunyar iyayen shi bai ji ba, murna da ƙaunar Aminatu sun rufe mashi idanu. Har da ƙwalla sai da bai san ya riƙe hannun mahaifin nashi ba, yana ƙwalla ya ce, Abba, ashe akwai ranar da burina zai cika?
Ashe ba zan mutu ba sai na auri Aminatu? Abba, ko dai mafarki nake da gaske zaka sa min albarka in auri Aminatu? Ƙwalla suke yi, musamman Abba da ke jin tausayin ɗan nashi. Ya san ya cuce shi da ya hana shi zaɓin shi. Ina zai kai haƙƙi don ma rabo bai halaka shi ba. Ƙwarai Hussein, da gaske ne ba mafarki kake ba. Ni Muktar na aminta, ka je ka nemi auren Aminatu. Na sa albarka duniya da lahira. Ku zama shaida ko da na mutu, na aminta. Ya Allah, Mum, kin ji da gaske Abba yake? Fatima, kin gani? Kin gani, dama na gaya maki komai lokaci ne. Ƙanwata, gashi ya zo. Yayi da magana yana riƙe hannun Fatash da ke ƙwallar daɗi. Zarewa iya zarewa, iya zarewa dai Taufik ya yi ta. Abin ya zo mashi a bazata, sai yake ganin kamar duniyar mafarki. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ina mai nake muku fatan alkhairi.
Farin ciki, barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Bismillah.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina